Yana ɗauke da ƙananan babuka sun kai guda 200, amma ya fi mai da hankali game da aƙida. Wancan sashin ya fi mai da hankali akan tauhidi. Don haka yasa shi wannan littafin yana karantar da mu ne wato hujja akan tafarkin salaf. Shi yasa yake cewa al-hujjatu fi bayanil mahajja, hujjoji waɗanda suke tabbatar da aqida ta salafu salih, aqidar sahabban annabi Muhammad, tabi'ai da atba'u tabi'in. Allah ya samu tabbata akai. A wannan gefe ya fi ba da himma akan abin da ya shafi aqida, kuma ya fara da kitabul qadari, sashin da ke magana akan kaddara. Don haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sauwaƙe mana karatun wannan sashin ma gaba ɗayansa, kuma ya tsare mu daga samun kurakurai ta bayanin abin da ya shafi tafarkin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ba mu lada akan ƙoƙari da muke na wajen karantar da aƙidar salafu salih. Allah ka sa mu dace da yardanka a wannan duniyar da kuma lahira. Shi wannan darasi yana ɗauke da bayani na farko akan dalilai na tabbatar ƙaddara, adillatu subutil qadar, dalilai na tabbatar ƙaddara, wato dalilai waɗanda suke tabbatar da akwai ƙaddara. Saboda haka yasa ya ce kitabul qadar, wannan shine sashi da ya ware musamman akan bayani game da ƙaddara. Al'ayatu lati fiha dhikrul qadari, ya kasa dalilansa kashi biyu. Kashi na farko shine kawo dalilai daga ayoyin Alƙur'ani waɗanda suke tabbatar da akwai ƙaddara. To da farko me ake nufi da ƙaddara? Mun yi bayani akai a karatun Fathul Majid, a karatun Sharh Sunna, Al-Adabul Mufrad, amma ya ware babi musamman saboda bayani akai. Wato yana son ya karantar da mu dalilai waɗanda malaman farko suka dogara da su akan cewa akwai ƙaddara. To me ake nufi da ƙaddara? Al-Imam al-Baghawi, wanda shi ma yana cikin magabata, domin shekararsa 931 rabuwansa da duniya. Ya riga mai littafin nan sun yi zamani ɗaya. Al-Imam al-Baghawi da mai wannan littafin sun yi zamani ɗaya, amma ya riga shi rasuwa da kamar shekara 20. Ya riga mai littafin nan rasuwa. Don haka yasa kusan zamanin su ɗaya ne. Allah ya musu rahama. Al-Imam al-Baghawi shi yake da littafin Sharh Sunna, kuma littafi ne muhimmi kamar yadda wannan littafin shi ma yake da muhimmanci. Sharh Sunna shi ma ya rubuta shi ne saboda karantar da mu aqidar sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Zaka gani a mujallar na farko, shafi na 144. Yace al-imanu bil qadar fardun lazimun. Ka yarda da kaddara dole ne, ba wai ganin dama ba ne. Farilla ce, dole ne akan kowane musulmi. Dole ne musulmi ya yarda da kaddara. To me ake nufi da kaddara? Sai ya ce wa huwa an ya'taqida, ka kudurta, anna Allah ta'ala, cewa Allah maɗaukaki, khaliqu a'malil ibadi, shi ya tsara ayyukan ‘yan adam gaba ɗaya, khairiha wa sharriha, da alkhairin da sharrin. Ka yadda duk abin da yake aukuwa a duniya Allah ya tsara shi. Baya ga cewar ya tsara, wa katabaha fil lawhil mahfuz, ya rubuta waɗannan abubuwan a cikin Allahul mahfuz qabla an yakhluqahum, kafin ma Allah ya halicci 'yan adam. Saboda haka Allah ya tsara duk abin da zai auku a duniya, ya rubuta kafin ma ya halicci duniya din. Wal kullu bi qada'ihi, Saboda haka duk abin da kaga ya auku hukuncin Allah ne, wa qadarihi, da kuma kaddaransa, wa iradatihi wa mashi'atihi. Babu wani abin da yake aukuwa wanda ya fi ƙarfin nufin Allah. Gaira annahu, sai dai abin da kawai ake son musulmi ya tabbatar, an yarda al-imana wa ta'a. Allah ya yarda da imani, Allah ya yarda a masa biyayya, a yi ma annabi Muhammad biyayya da sauran manzannin Allah. Wa wa'ada alaihim as-sawab, kuma Allah ya yi alkawari duk wanda ya yi masa biyayya da manzanni zai ba shi lada. Allah ka samu na ciki. Ka yarda da wannan, Allah ya yarda a masa biyayya. Wala yarbal kufra wal ma'siyata, kuma Allah bai yarda da kafirci ba, Allah bai yarda da sabon shi ba. Wa au'ada alaihim al-iqaba, kuma Allah ya yi alkawari zai yi uquba ga duk wanda ya saba mishi. To saboda haka da alkhairi da sharri duka Allah shi ya tsara. To zaka ce don me Allah ya tsara sharri? To baka da ikon wannan tambaya. Tambaya game da kaddara haramun ne. Wal qadaru sirrun min asrarillahi ta'ala. Shi ita kaddara tana daga cikin sirrin Allah subhanahu wa ta'ala. Lam yutli alaihi malakan muqarraban wala nabiyyan mursala. Babu wani mala'ika da zai baka amsan nan, kuma babu wani annabi da zai baka wannan amsa, babu shi. Sirrin Allah subhanahu wa ta'ala ne. Wala yajuzu al-khawdu fihi, kuma haramun ne ma musulmi ya ringa shiga cikin al'amarin kaddara da tunani, haramun ne. Kama yi tunanin me yasa Allah ya kaddara sharri, haramun ne, baka da iko. La yus'alu amma yaf'al, babu mai ikon tuhumar Allah game da abin da ya yi, babu wanda yake da iko. Sai dai Allah ya tabbatar mana kuma a cikin Alkur'ani shi ba azalimi ba ne. Kaga kenan duk abin da Allah ya hukunta adalci ne, babu zalunci. Wannan sai ka yarda da shi, wanda shine hikimar duniyar gaba ɗaya. Jarabawa ce Allah ya samu a nan duniyan, za mu gaskanta ko za mu ƙaryata. Don haka yasa wanda ya gaskanta kaddara to shine wanda in Allah ya taimake shi ya mutu akan wannan, to ya tsira. Duk mutumin da ya samu shakka game da kaddara, to babu shakka wannan mutumin makomarsa ba za ta yi kyau ba a lahira. Allah ka tsare mu. Wal bahsu anhu bi tariqil aqli, kai tambaya ko ka zauna tunani game da sirrin kaddara haramun ne. Bal yajibu an ya'taqida, wajibi ne musulmi ya kudurta anna Allah ta'ala khalaqal khalqa, Allah maɗaukaki shi ya halicci halittu, faja'alahum firqataini, sai Allah ya saka halittun kashi biyu. Wannan duk bayanin al-Imam al-Baghawi ne. Allah ya halicci halittunsa sai ya sa su kashi biyu, firqatan, kashi guda, khalaqahum lin-na'imi fadlan. Tun asali Allah ya halicce su ne saboda 'yan aljanna. Tun asali Allah ya halicci mutane kashi biyu, kashi guda ya yi su ne saboda za su shiga aljanna. Za ka ce me ya faru? Sai Allah ya ce falala ce, ba wani abu suka yi ma Allah ba. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Falala ce ta Allah, Allah ka samu dace da wannan falalar. Sannan wa firqatan, kuma kashi na biyu, tun asali Allah ya yi su ne lil jahimi, don wuta. Allah ka tsare mu. To nan kuma zaka ce don me? Sai a ce adlan, nan kuma adalci ne. Wanda duk makomarsa ta zama wuta, Allah bai zalunce shi ba, yayi adalci. To wannan zaka gani a duk littafan aqida na Ahlus sunna, bayanin al-Imam al-Baghawi ɗin nan haka yake. Za gani hatta kamar sharhin Sunan Tirmizi, ya Tuhfatul Ahwazi, ya ɗauko bayanin al-Imam al-Baghawi, yana mujallal na 6, shafi na 279. To wannan shine abu a dunkule game da abin da ake nufi da kaddara, shine abin da Allah Maɗaukaki ya tsara da kansa tun asali, ka yadda komi tsarin Allah ne. To ya kawo mana dalilai kashi biyu. Kashi na farko su ne ayoyin Alƙur'ani. Kisa yake cewa al'ayatul lati fiha dhikrul qadari, ga ayoyin da aka ambaci kaddara a cikinsu, wanda Alƙur'ani da kansa shi ya tabbatar. Saboda haka don in dai kana musulmi, Wajibi ne sai ka gaskanta wannan ka'ida. Qala Allah ta'ala, sai ya ce Allah maɗaukaki ya ce, kaga wannan ya zo ne a Suratul Qamar, Suratul Qamar aya ta 47 zuwa da 9. Innal mujrimina fi dalalin wa su'ur, lallai masu laifi suna cikin bata kuma suna cikin wuta mai ruruwa. A nan akwai malamin da ake kiransa Al-Husayn bin Al-Fadl Al-Kufi Al-Mufassir, yana daga cikin mutanen da aka ce a tarihin musulunci ma ba a yi masu ilimin alƙur'aninsu ba. Al-Husayn bin Al-Fadl Al-Kufi. Al-Imam Al-Hakim, Allah ya masa rahama, ya yi magana game da wannan malamin, ya ce Imamu asrihi fi ma'anil Qur'an, a zamaninsa babu ɗan adam da ya kai shi sanin Alƙur'ani. Har ma al-Imam al-Hakim yake cewa kana ilmul Husayn bin al-Fadl bil ma'ani ilhaman min Allah. Ilimin da yake da shi game da Alƙur'ani, malamai sun tabbatar ba ma karatu ba ne, wannan ilimin daga Allah yake kai tsaye. Saboda Allah yakan ba wa mutum ilimi ta ilhama, ba ma dan ya koya ba. Kamar yadda manzon Allah bai je makaranta ba, amma kaga duk ilimin da muke ƙarƙashin sa ne. To haka Allah yakan yi ilhaman ilimi ga mutum ba tare da ma yayi karatu gaban wani ba. Wannan malamin yana daga ciki, ya ce iliminsa bil ma'ani ilhaman min Allah, fa innahu kana qad tajawaza hadda ta'lim, saboda iliminsa ya wuce ma a ce ya koye shi gaban dan adam. Kaga kenan malamin ilimin nasa ya kai makura. Kuma duk da wannan ilimin ya ce wa kana yarka'u fil yawmi wal layla, ta bayanin al-Imam al-Hakim. Al-Imam al-Hakim ya ce a rana guda ta wajen ibada Al-Husayn bin al-Fadl yana yin 600 raka'atin, raka'a guda 600 ne. A kowace rana yana raka'a 600. Kaga kenan ta wajen ibadar ma ba a baya yake ba. To shi wannan malamin da ake kira Al-Husayn bin Fadl Al-Kufi, Allah ya masa rahama, ya fassara ita wannan aya ta Suratul Qamar, ya ce abin da Allah ya ce innal mujrimina, lallai masu laifi, fi dalalin, a nan duniyan suna cikin bata, fi duniya, wa fi narin fil akhirah, a lahira kuma suna cikin wuta. Shine abin da Allah yake faɗa a wannan gurin, innal mujrimina fi dalalin yani fi dunya, wa su'rin yani fi azabillahi ta'ala yawm al-akhirah. Kaga kenan duniyar suna cikin bata, a lahira kuma su shiga wuta. Allah ka tsare mu. Al-imamu Qatada ya fassara haka, yana cewa fi ana'in wa azabin, abin da Allah yake tabbatar mana shine kafirai a nan duniyar suna cikin wahala, sannan kuma a lahira suna cikin azaba. Kuma gaskiya ne, saboda wannan fassaran ta dace da ayoyin Alkur'ani daban-daban wanda ke nuna cewa mutum ɓatacce a nan duniyar a cikin wahala yake, wahala, yana ta wahala, amma kuma a ranar tashin kiyama babu lada kan aikinsa. Misali a Suratul Anfali aya ta 36, innal ladina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah. Kafirai suna batar da dukiyarsu, suna ta ƙoƙari su hana mutane su bi addinin Allah. Kuma in ka duba haka ne a yanzu haka, kafirai kuɗin da suke batarwa yanzu, dukiyar da take shigowa Najeriya dan a batar da musulmai, banda Allah babu wanda ya san yawanta. Ana shigo da kuɗin saboda haka a gina asibitoci, a gina makarantu, a gashi nan wanda muna gani. Sai Allah ya ce to fasayunfiquna, za su yi tabatarwan, thumma takunu alaihim hasaratan, sannan ya zama nadama gare su. Me nadama? Za su kashe kuɗi biliyoyi, amma ba mutum ɗaya da zai ridda. Ba haka yake faruwa ba? Suna kashe kuɗin kuma suna musulunta, suna yaƙar musulunci a nan, can kuma Allah yana yaƙansu a ƙasashensu. Shi yasa Allah ya ce za su kashe kuɗin, sun bata kuna alaihim hasara, sannan su yi nadama. Ce a to kai muna ta kashe kuɗi fa, kuma ga mutanen nan har yanzu dai ba raguwa suke ba.
Allah zai kunyata su. Sai Allah ya ce thumma yughlabun, kuma sai an fi ƙarfin su a duniya. Don haka duk yanda kafiri ya ɓadda kuɗi, musulunci sai ya ci nasara a kansu. To kaga a nan duniya kenan kafirai na ta wahala suna kashe kuɗi. Allah ya ce wallazina kafaru ila jahannama yuhsharun. Kafirai kuma idan an tashi a lahira a wuta ake tara su. Allah ya kare mu. Kaga nan duniyar sun wahala, sun batar da dukiya, a lahira kuma sun shiga wuta. To kuma in ka dawo suratul gashiya ma nan haka Allah ya faɗa a farko, wujuhun yawma idhin khashi'a. Me Allah ya ce? Amilatun nasiba. A duniya sun yi aiki sun wahala, a lahira fa tasla naran hamiya, za su shiga wuta mai kuna. Allah ka saba mu ba ne. To Allah ya tabbatar a wannan, mu ci gaba da karatun. Allah ya ce masu laifi a nan duniya suna cikin bata, sannan a lahira suna cikin wuta. Innal mujrimina fi balalin wa su'ur. Sai Allah ya ce yawma yushabuna fin nari ala wujuhihim, ranar da ake fisgar su akan fuskokinsu a cikin wuta. Yushabuna shine yujarruna fin nari ala wujuhihim, za a ringa fisgan su akan fuskokinsu a cikin wuta. Allah yana cewa zuqu massa saqar, ku ɗanɗana wato azaba ta wuta, shine as-saqar. Ibn Rajab ya ce wannan shine abin da Allah zai tabbatar musu a lahira. Za ka gani a tafsirinsa, wanda yana daga nau'in azaba da wulaƙanci da Allah yake makafiri. A lahira ba wai kora su ake yi su taka da ƙafansu a kai su, a'a, a cikin wuta kama ƙafafun ake, sai a ringa fisgan mutum ana jan fuskarsa a ƙasa, ana jan fuskarsa a ƙasa. Haka Allah yake ma ɗan wuta. Allah ya tsare mu. Haza min anwa'i azabihim sahabuhum fin nari ala wujuhihim. Idan aka fisge su akan fuskokinsu a cikin wuta, to zaka ɗauka iyakan haka ne. A'a, dama ɗayan biyu ne, ko dai za a fisge su a kai su cikin wutan, ko sun nemi su sha ruwa sai a fisgo su a jefa su a tafasasshen ruwa. Haka ake ta yi, don ya zo a suratu Gafir aya ta 72, yushabuna fil hamimi thumma fin nari yusjarun, wanda haka Allah ya faɗa. Za a fisgi ‘yan wuta akan fuskokinsu a jefa su a wutan, in sun nemi ruwan sha a fisgo su akan fuskokinsu a jefa su a tafasasshen ruwa. To bayan Allah ya faɗi wannan, me ya ce a gaba? Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Allah ya ce mu dukkan komai mun halicce shi ne da ƙaddara. Kaga Allah ya tabbatar, wanda shine abin da malamin yake so ya tabbatar mana, ya kawo mana hujja daga Alƙur'ani wanda take nuna cewa komi Allah ya tsara shi ne akan ƙaddara. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Babu wata fassara da malaman sunna suke ma wannan aya illa haka. Sai ce ila qaulihi, har dai inda Allah madaukake yake cewa wa kullu sagirin wa kabirin mustatar. Duk wani babban abu da ƙaramin abu an zana shi, an rubuta shi. Duk wani abu da ka sani, babba ne ko ƙarami, a rubuce yake. Akwai hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, bai kawo hadisin a nan ba. Abu Huraira ya ba da labari ya ce, ja a mushriku Quraishin, kafiran Quraishawa sun zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yukhasimuna Rasulullah fil qadari, suna jayayya da manzon Allah game da kaddara. Su ba su yadda cewa akwai kaddara ba, ba su yadda Allah ya tsara komi ba. Fa nazalatil qamar, shine Allah ya saukar da wannan suran, yawma yushabuna fin nari ala wujuhihim dhuqu massa saqar inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Wato wannan shine sababin saukar ita wannan aya. Za gani a littafin tafsiri. Hadisin yana Sahihu Muslim, yana Kitabul Qadari, babu kullu shay'in biqadarin, hadisi na 2655. Kuma al-Imam Nawawi game da wannan hadisin na Abu Huraira a Sharh Sahih Muslim, yana juz'i na 16, shafin 205, ya ce fi hadhihi al-ayati al-karima, in ka dubi wannan aya ta suratul Qamar, Wal hadith, idan ka dubi hadisin Abu Huraira, isbatul qadari, kaga ya tabbatar da lallai akwai kaddara. Wannan ya tabbatar mana akwai kaddara, saboda ayar ga abin da take faɗa. Sannan kuma hadisin Abu Huraira ya ba da labari dalilin ma da ya sa Allah ya saukar da wannan aya. Kafirai ne suke jayayya da manzon Allah, ba su yadda da cewa akwai kaddara ba, sai Allah ya saukar, ya tabbatar da azabarsa ga duk wanda bai gaskanta shi ba. To shine sai ya ce wa annahu amun fi kulli shay'in. Wannan ya nuna cewar duk wani abu da ka sani da wanda baka sani ba, Allah ya yi shi ne akan kaddara. Komai. Fa kullu zalika muqaddarun fil azali. Duk abin da kaga yana aukuwa a duniya, Allah ya kaddara shi tun asali. Ma'lumun lillah, saboda haka Allah ya riga ya sani, muradun lahu, kuma Allah da nufinsa abin yake aukuwa, ba wai abin yana aukuwa haka kawai ba ne, dama da nufin Allah subhanahu wata'ala, don haka ba abin da ya gagara Allah tabaraka wata'ala. To wannan shine hujja ta farko, dan ta fito da bayani karara, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Babu yadda za a yi ka canza fassarar wannan aya. Saboda haka yasa galibin malaman suna suke sa wannan ayar a cikin matakin farko na hujjoji da suke tabbatar da kaddara, bare kuma ga hadisin Abu Hurairah wanda ya tabbatar da labari akai. Zaka ga sharhi da malamai suka yi akai ta sharhin Sahihu Muslim, haka ta littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Akwai littafin da ya rubuta musamman akan matsalolin kaddara, shine Shifa'ul Alil. Shifa'ul Alil, wannan littafin babu wani littafin da ya kawo warwara na mushkiloli da suka shafi kaddara kamar wannan littafin. A tarihi babu kamar sa. Shifa'ul Alil, in ka dubi mujallar na farko shafin 130. To ya kawo mana ta gefen ayoyin Alkur'ani, shine sai ya ce ruwiya an Ata, an ruwaito hadisi daga Ata bin Abi Rabah an Ibn Abbasin radiyallahu anhuma. Shi kuma Ata bin Abi Rabah ya karbo hadisin daga Abdullah bin Abbas, yake bayani. Abdullah bin Abbas, Allah ya kara masa yarda da mahaifinsa, qala, Abdullah bin Abbas ya ce nazalat fi ahlil qadari, wannan ayat ta sauka ne game da masu musanta ƙaddara, su ake nufi da ahlul qadari, waɗanda ke musanta ƙaddara. Kaga bayan hadisin Abu Hurairah wanda ya tabbatar mana labari sababin saukar ayan, to ga kuma bayanin Abdullah bin Abbas, masanin Alqur'ani. Wa qala, lokacin da Abdullah bin Abbas ya faɗi wannan, da ya ce Allah ya saukar da ita ne saboda bayani game da waɗanda ke musanta ƙaddara, sai Abdullah bin Abbas ya ce ula'ika shiraru hadhihi al-ummati, waɗannan su ne a shararun wannan al'ummar ta manzon Allah. Duk mutumin da ka ji baya yadda da ƙaddara yana cikin ashararu na al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka sai Abdullah bin Abbas ya ce la ta'udu marbahum, idan aka samu mutum yana musanta ƙaddara ya kamu da jinya ba shi da lafiya, kar ku je gaida shi. In ji Abdullah bin Abbas, kar ku je gaida mara lafiya wanda bai yarda da kaddara ba. Wala tusallu ala mautahum, kuma kar ku yi sallah akan matattun waɗanda ba su yarda da kaddara ba. Ba su da lafiya, kar ku je gaida su, in sun mutu kar ku yi jana'izar su. To sai Abdullah bin Abbas ya ce in araitani ahadan minhum, in ka nuna min ɗaya daga cikinsu a yanzu, faqa'atu ainihi bi isba'ayya hataini, zan huda idanunsa da yatsu na biyu na. Sai ya daga yatsun. Abdullahi bin Abbas ya ce ka nuna mun wani daga cikinsu a yanzu, sai na huda idanunsa guda biyu. Ka duba tsanani da Abdullahi bin Abbas ya yi, Allah ya kara masa yarda. Wannan zaka gani a littafin Al-Ibanatul Kubra na Ibn Battah, yana mujallad na 4 shafi na shafin 122.
Kuma yana Sharhu Usul Itiqadi Ahli Sunnati wal Jama'a, littafin al-Imam Lalaka'i, yana mujallal na 4, shafin 701. Kusan duk littafan aqidan farko idan ka duba zaka ga wannan magana ta Abdullah bin Abbas sun kawo a ciki. Abinda Abdullah bin Abbas yake faɗa, kamar misali a littafin Al-Ibana, ya ce: "In araitani ahadan minhum faqa'tu ainihi bi usbu'ayya hataini", kamar yadda ya kawo a nan. Inda zaka nuna min ɗaya daga cikin mutanen da ba su yarda da kaddara ba, ni kuwa da sai na huda idanunsa da yatsuna guda biyu. Kaga ya nuna maka Abdullah bin Abbas a shirye yake yayi faɗa da mutumin da bai yarda da kaddara ba. To wannan maganar zaka ga kamar Abdullah bin Abbas ya yi zafi, babu wani tsanani a kai, domin kuwa asali maganar manzon Allah ce. Asali wannan abin da Abdullah bin Abbas ya faɗa maganar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ne, illa dai kawai bai ce manzon Allah ne ya faɗa ba, amma ya tabbata hadisin Abdullah bin Umar, Allah ya ƙara mishi yarda. Abdullah bin Umar ya ruwaito hadisin. Shi Abdullah bin Abbas bai daɗe da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, Allah ya karɓi ransa, yana ɗan ƙarami. Amma Abdullah bin Umar babban mutum ne, magidanci ne. Lokacin da manzon Allah ya rasu yana da mata, yana da aurensa. Shi yasa Abdullah bin Abbas da yake ya ji hadisin ne, kaga bai ce annabi ne ya faɗa ba, amma ya tabbatar annabi ya faɗa. Shi yasa yake cewa idan kaza ya faru kar ku yi kaza, idan wani daga cikin su bai da lafiya kar ku je gaida shi, amma bai ce dai annabi ne ya faɗa ba. Amma Abdullah bin Umar fa, Abdullah bin Umar, Allah ya kara masa yarda, wannan ya ji daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka shi ya ruwaito hadisin kai tsaye anin nabi sallallahu alaihi wasallam. Abdullah bin Umar ya ce annabi ya ce, qala alqadariyatu majusu hadhihi al-umma. Annabi ya faɗa, manzon Allah ya ce waɗanda suke ƙaryata ƙaddara su ne majus na wannan al'umma. Annabi ya faɗa. Saboda haka yasa duk ɗariƙu da aka yi na musulunci, babu ɗariƙar da kafin ta bayyana annabi ya yi bayaninta sai wannan ɗariƙa ta alƙadariya. Kafin ma ta bayyana sai da manzon Allah ya bayyana haɗarinta. Manzon Allah ya yi magana a kai waɗanda ba su inkari, waɗanda suke inkarin ƙaddara, annabi ya ce majus na al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai manzon Allah ya ce in maridu fala ta'uduhum, in sun kamu da rashin lafiya kar ku je gaida su, wa in matu, idan sun mutu, fala tashhaduhum, kar ku halarci jana'izarsu. Kaga annabi ne da kansa ya faɗa a hadisin Abdullah bin Umar, kuma Ibn Hajar ya inganta shi. Hakanan al-Imam Tirmizi, wanda al-Imam Tirmizi ya rawaito, ya inganta da al-Imam al-Hakim. Zaka gan shi a kitab sharh kitab sunna na Ibn Abi Asim, takhriji na Muhammad Nasiruddin al-Albani, hadisin 338. Domin littafin Ibn Abi Asim shi ma yana daga cikin littafan sunna na zamanin farko, ana kiransa kitabu sunna. To saboda haka shi ma malamin yayi ƙoƙarin tattaro waɗannan dalilai. To kaga an samu ya tabbata daga bakin manzon Allah, wannan hadisi ya inganta. Manzon Allah ya faɗa, duk mutumin da bai yarda da kaddara ba, in ba shi da lafiya kar ka je gaida shi. In ka je gaida shi ka saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ya mutu kada ka halarci jana'izansa. Wannan kai tsaye annabi da kansa ya faɗa. Na biyu, akwai hadisin Huzaifatu bin Yaman, shi ma haka. Huzaifa ya ji annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa likulli ummatin majusun, kowace al'umma akwai majus a cikinta. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa majusu hadhihi al'umma, suwaye majus na al'ummar annabi Muhammad? Sai manzo Allah ya ce alladhina yaquluna la qadara. To kaga hadisin Huzaifa annabi ya fassara suwaye ma ake nufi da ahlul qadari. Manzon Allah ya ce waɗanda suke cewa babu ƙaddara, alladhina yaquluna la qadara, waɗanda suke cewa babu ƙaddara, waɗannan majusu ne. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man mata minhum Fala tashhadu janazatahu, duk wanda ya mutu daga cikin su kar ku halarci jana'izansa. Wa man marida minhum fala ta'uduhu, wanda ya kamu da jinya kar ku je gaida shi. Wa hum shi'atu dajjali, manzon Allah ya ce waɗannan su ne ƙungiyan dujal. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce awliya'uhu ansaruhu, su ne majibantan ad-dajjal, su ne masu taimakonsa. Hadisin yana Sunan Abi Dawud, kitabu sunna, babun fil qadari, yana Sunan Abi Dawud. Kuma hadisin isnadinsa yana da kyau, yana daga cikin hadisai da Ibnu Abi Asim ya kawo su a kitabu sunna, hadisi na 329. Kaga ga hadisin Abdullah bin Umar, ga hadisin Huzaifa, kuma ba su kadai ba, akwai hadisin Abdullah bin Amrin, akwai hadisin Abu Huraira, akwai hadisin Anas bin Malik, akwai hadisin Abu Umama al-Bahili. Waɗannan duk sun tabbatar manzon Allah ya faɗi wannan sallallahu alaihi wasallam. Kamar misali a hadisin Abu Umama al-Bahili, abin da yake gwada maka musan taƙaddara yana da haɗari. Domin alamar haɗarinsa, annabi da ya taho da addinin nan da kansa, ka duba falalar zuwa gaida mara lafiya. Hatta kafiri manzon Allah ya je gaida mara lafiya lokacin da bai da lafiya, amma manzon Allah ya ce idan mutum ya musanta kaddara, to idan ya kamu da jinya kar ma ku je gaida shi. Ka san babu shakka musanta kaddara ba ƙaramin hadari ba ne, bare kuma jana'iza, wanda jana'iza ceto ne. Idan mutum ya rasu, idan mai laifi ne, sallar jana'iza da ake kaman cetonsa ake. Saboda haka yasa mutanen da ke addu'a idan ana sallar jana'iza roƙon Allah suke ya gafarta ma wannan. Amma annabi ya ce kar a yi sallar gawan mutumin da bai yarda da ƙaddara ba. Kaga kenan kar ma a roƙa man rahamar Allah, saboda a lahira wannan mutumin ɗan wuta ne. Duk abin da za ka yi gare shi a yanzu aikin banza ne. Manzon Allah ya san makomarsa ba za ta yi kyau ba. Hadisin Abu Umama al-Bahili, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salasatun, mutane uku, la yaqbalu Allahu minhum yawmal qiyamati sarfan wala adla. A ranar kiyama Allah ba zai karɓi farilla su ba bare nafila. Kaga annabi ya sani mutane uku a lahira duk wani alkhairin da suka yi Allah ba zai karɓa ba. Na ɗaya, aqun, mai kuntata ma iyayensa. Allah ka tsare mu. Duk mutumin da zai kuntata ma iyayensa, iyayensa ba su jin daɗin shi, to wannan mutumin kare ya tsammanin sallarsa ma Allah yana karɓa. Wa ya faɗa? Manzon Allah. Allah bai karɓan sallah. Duk sallar da kake ta banza ne. To ina ga mutumin da kuma faɗa ma yake da mahaifinsa, wanda mun kai ga wannan zamani. Allah ka tsare mana imani. Duk mutumin da ya kuntata ma iyaye, manzon Allah ya ce a ranar kiyama Allah bai karɓan farilla saboda nafila. Na biyu, mannanu, mai gori, da ka goranta ma wani, to shi kuma Allah sai ya hana ka aljanna. Idan ku Allah zai hana ka aljanna, kaga farillarka da nafila duk ba za ka karɓa ba. To sai annabi ya ce na uku, mukazzibun bil qadari, mutumin da ya ƙaryata akwai kaddara. Kuma shi ma wannan hadisi na Abu Umama isnaduhu hasan, yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 1785. Akwai kuma hadisin Abu Darda'i, Allah ya kara masa yarda, annabi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah ya ce la yadkhulul jannata aqun, mai kuntata ma iyayensa ba zai shiga aljanna ba. Wala mu'minun bi sihirin, wanda ya gaskanta tsafi ba zai shiga aljanna ba. Allah ka tsare mu. Wannan wata musiba ce za ga musulmai suna yi ba su damu ba. Duk wanda zai tafi wajen boka, to kar ma yayi tsammanin aljanna za ta samu gare shi. Haka annabi ya faɗa. Saboda haka yasa Ibnu Qayyim al-Jawziyya yake cewa gwargwadon kusantar ka ga matsafi, gwargwadon nisantar ka ga manzon Allah. Don haka idan matsafi ya fito ta gabas ka yi yamma, duk muddin ka haɗu da shi kana hulɗa da shi, to babu shakka shi ko manzon Allah yana nisa da kai ta ko'ina. Manzon Allah ya ce duk wanda ya gaskanta sihiri, manzon Allah ya ce ba zai shiga aljanna ba. Wala mudminu khamrin, da mutumin da ya mutu yana shan giya bai tuba ba. Wala mukazzibun bi qadarin, kaga nan ma annabi sai ya ce to haka kuma mai ƙaryata ƙaddara.
Mai ƙaryata aukuwar ƙaddara, duk mutumin da zai ƙaryata ai babu ƙaddara, manzon Allah ya ce wannan kuma ba dai aljanna ba, ba zai shiga ba. Hadisin yana al-Musnad, mujallal 6, shafin 441, shi ma isnadin yana da kyau. Duk waɗannan hadisan suna Kitabus Sunna na Ibnu Abi Asim, wanda Muhammad Nasiruddin al-Albani ya takhriji, kuma dukkan su sun inganta. Za a gani a mujallar na farko, shafi na 141. Al-Imam al-Khattabi a littafin Ma'alimus Sunan yana mujallar na 4, shafin 298, ya ce wai me yasa annabi ya danganta mutumin da bai yadda da kaddara ba, sai annabi ya ce majusu ne? Kaga babu wata ɗariƙa gaba ɗaya a cikin ɗariƙun musulunci wanda annabi ya danganta su da majus sai mutanen da ba su yadda da kaddara ba. Shine sai ya ce inna ma ja'alahum majusan limudahati mazhabihim, saboda asali almajus su ne mutanen da suke yankin Iran zuwa gabas, zuwa gabacin duniya, yankin Farisa. To da can addinin su kenan kafin bayyanar manzon Allah. Majus me suke cewa fi qaulihim bil aslaini? Su suna ɗaukan gaba ɗaya duniya ta tabbata ne akan asali guda biyu, an-nur wa zulma, daga haske sai duhu. Saboda haka yaz'umuna cewa suke innal khaira min fi'ilin nuri, idan kaga alkhairi ya auku to haske ne yayi wannan alkhairin. Wa sharra min fi'ilin zulma, in kaga sharri ya auku to dalilin abin da duhu ya aikata ne. Asali wannan ita ce aqidar su. Saboda haka duk wani alkhairi da ya auku dalilin haske ne, duk wani sharri da ya auku dalilin duhu ne. To don haka yasa suke bautan wuta. Sun wannan wutar ba ta mutuwa, kullum ƙoƙari ake a ga wannan wutar tana ci ba tare da ta mutu ba. Za ka samu wutan ta yi shekara ɗaruruka ba ta mutu ba, ana ta kulawa da ita. Shi yasa ka ji ana cewa suna bautar wuta, ba wai wutan ba ne, wato kada a samu duhu, saboda duhu wato wani abin bauta ne mai zaman kansa wanda shi yake kawo sharri, haske kuma shi yake kawo alkhairi. Wannan asali in ka dubi littafai da suka ba da labarin tarihin addinai kafin bayyanar manzon Allah, misalin su shine Al-Milal wan Nihal, littafin al-Imam Muhammad bin Abdul Karim Ash-Shahrastani. Nan ma zaka gani ya tabbatar da abin da al-Imam Al-Khattabi yake faɗa, wanda yana shafi na 267, ya ce kadhalika al-qadariyya. To idan ka dawo ka dubi al-qadariyya, waɗanda ba su yarda da kaddara ba, to zaka ga su ma wannan aqida su kenan, yubifuna alkhaira ila Allah. Saboda haka idan alkhairi ya zo, ce wannan daga Allah ne, wa sharra ila ghairihi, idan sharri ya zo a ce ai Allah ba shi ya tsara ba. Wallahu subhanahu, al-Imam al-Khattabi ya ce shi ko Allah khaliqul khairi wa sharri, da alkhairi da sharri Allah shi ya tsara. La yakunu shay'un minhuma illa bi mashi'ati, babu abin da zai auku a duniya sai da nufin Allah, saboda duniyar mallakansa ne. Babu abin da zai auku alkhairi ko sharri sai da nufin Allah. Wa khalquhu sharra sharran, al-Imam al-Khattabi ya ce ko da aka ce Allah shine asalin tsara sharri, ya ce fil hikima, akwai hikima. Don haka yasa kake gani daga cikin sunayen Allah akwai al-Hakim, Allah mai hikima ne. Don haka da sharri yake aukuwa a doron ƙasa, aukuwan sharri akwai hikima. Wa ka khalqihi alkhaira khairan, kamar yanda duk inda alkhairi ya auku Allah shi ya tsara, shi ma aukuwan alkhairi akwai hikima, aukuwan sharri akwai hikima, aukuwan alkhairi akwai hikima. Amma ba lalle ba ne ya zamanto dan adam ya iya ganewa, ko dai ka iya ganewa a duniya ko kuma sai mun tashi a lahira, saboda ba dukkan sirrin Allah ne dan adam yake sani a duniya ba. Ba duka sirrin Allah ba ne. Akwai abin da har ka mutu ba za ka taɓa gane sirrin shi ba, ba za ka taɓa sani ba. Saboda ka gaskanta Allah shine mafi dacewa. Allah ka samu iya. Sai ce fa innal amrayni, amma kai musulmi, abubuwa guda biyu ɗin nan, alkhairi, sharri, jami'an, gaba ɗayansu, mudafani ilaihi khalqan wa ijada.
Dole ka danganta su ga Allah, da alkhairi da sharri tsarin Allah subhanahu wa ta'ala ne, amma Allah yana da hikima a tsarinsa, Allah ba a zalimi ba ne. Wa ilal fa'ilaini lahuma fi'ilan waqtisaba. Idan mutum ya aikata sharri, to ba a ɗaukan sharrin nan a danganta shi ga Allah, sai a danganta wannan sharri ga wannan mutumin. Amma sharrin da ya aikata kar ya ɗauka ba da sanin Allah ba ne, da tsarin Allah ne, kuma akwai wata hikima a kai. Don haka idan alkhairi ya auku ga mutum, sai a danganta wannan alkhairi gare shi, ba za a maida alkhairin wato ga wani ba. Idan sharri ne ya auku ga mutum, sai a danganta wannan sharrin ga ɗan adam, ba za a maida sharrin ga Allah subhanahu wa ta'ala ba. Wanda shi yasa manzon Allah yake cewa alkhairu biyadaika wa sharru laysa ilaika. Alkhairi yana gare ka, sharri baya gare ka. Wato annabi yana nufin idan mutum ya aikata sharri, to ana danganta wannan sharri ga ɗan adam, amma asali babu shakka Allah shi ya tsara. Ya kawo mana hujja da aya guda, wanda kuma ya ɗauko bayanin Abdullah bin Abbas wanda yake tabbatar da fassarar ita wannan aya. To sai mu je aya ta gaba, cewa qala ta'ala, Allah maɗaukaki ya faɗa a suratul A'raf, wannan kuma ya zo aya ta 37. Faman azlamu, wanda shine farkon ayan, amma bai kawo shi a nan ba, sai ya datso ayar kawai. Faman azlamu mimman iftara ala Allahi kaziban, wa yafi zalunci fiye da wanda ya kirkiro ƙarya ya jingina ta ga Allah? Allah ka tsare mu. Wa yafi zalunci akan wanda zai kirkiro ƙarya ya jingina wannan ƙaryan ga Allah? Na ɗaya. Au kazzaba bi ayatihi, ko kuma da aka karanta mar ayoyin Allah sai ya ce ƙarya ne. Kaga abu biyu kenan, ko dai yayi ƙaryan ya jingina shi ga Allah, ko kuma a karanta mar maganan Allah ya ce ƙarya ne. To sai Allah ya ce ulaika, kaga waɗannan mutum biyu, yanaluhum nasibuhum min alkitabi, rabonsu na littafin lauhil mahfuzu zai same su, rabonsu na littafi zai cin musu. Me ake nufi da nasibuhum min alkitabi? Rabonsu na littafi, in ji Allah. To in ka dubi tafsirai, misali al-Imam Tabari, al-Imam Tabari ya ce abin da Allah yake faɗa a nan, yasilu ilaihim hazzuhum, rabonsu, mimma kataballahu lahum, abin da tuntuni dama Allah ya rubuta game da su, fil lauhil mahfuz, a cikin lauhil mahfuz, wannan abin da Allah ya rubuta game da su zai cin musu, wato shine zai auku gare su. Kaga Allah yana tabbatar da sakamakon da dama can Allah ya rubuta, wasu za su tafi wuta, wasu za su tafi aljanna. To duk mutumin da ya ma Allah ƙarya, ko aka karanta mar alkur'ani sai ya ce ƙarya ne, to abin da dama can Allah ya rubuta cewa dan wuta ne sai ya tabbata gare shi. Wannan shine kaga ƙarara Allah ya faɗa a nan, yanaluhum nasibuhum min alkitabi. Babu fassara game da wannan aya face wannan bayani. Kaga Allah yana tabbatar da makomar da ya rubuta wa mutum a littafin lauhin mahfuz. Mu ci gaba, sai ya ce qala Sa'id ibn Jubair. Sa'id ibn Jubair yana daga cikin tabi'ai, ya fassara wannan ayan, ya ce ma ƙuddira lahu, abin da Allah ya ƙaddara musu, min alkhairi wa sharri, na alkhairi da kuma sharri, wa sa'ada, wato da abin da tsira, wa shaqawa, da taɓewa, abin da Allah ya riga ya rubuta musu shine wanda zai same su. Kaga ya tabbatar da abubuwan gaba ɗaya, alkhairi, sharri, koko tsira da kuma taɓewa, nan duk yana daga cikin hukuncin Allah wanda ya rubuta ma kowa a lauhin mahfuz. To sai ya kawo hujja ta gaba, dan ma suratul A'raf, ya ce wa qala ta'ala, Allah maɗaukaki ya faɗa, duk yana kafa mana hujja ne daga Alqur'ani game da cewa ƙaddara gaskiya ne. Allah ya ce kama bada'akum ta'udun, Kamar yanda ya faro halittan ku haka za ku dawo. Yanda Allah ya fara halittan mutane haka za su dawo. Me ya faɗa? Fariƙan hada, wani yanki Allah ya shiryar da su, wa fariƙan haƙƙa alaihimud dalala, wani yankin kuma ɓata ta wajaba a kansu. Sai Allah ya ce innahum ittakhadhu shayatin awliya min dunillah, saboda waɗannan sun riƙi shaidanu sun bar Allah, wa yahsabuna annahum muhtadun, suna tsammanin su shiryayyu ne. Wannan ayar kaga ta tabbatar da abin da Allah ya kaddara tun farko, kama bada'akum ta'udun, fariqan hada wa fariqan haqqa alaihimud dalala. Wanda yana tabbatar da asali hukuncin da Allah ya ma dan adam. Wasu Allah ya nufa shiryayyu ne, wasu kuma Allah ya kaddara batattu ne. Allah ka tsare mu. Yace qala ahlu qala Mujahid ko al-imam Mujahid shi ma tabi'i ne, kamar Sa'id ibn Jubair shi ma tabi'i ne. Al-imam Mujahid ya ce huwa sa'adatu wash-shaqawa, da Allah ya ce fariqan hadawa fariqan haqqa alaihim dalala, kaga yana tabbatar da abubuwa guda biyu, da tsira da taɓewa. Tsira da taɓewa abubuwa ne waɗanda Allah ya riga ya ƙaddara tuntuni. Wa qala ahlut tafsir, malaman tafsiri suka ce ai man kanat bidayatuhu min Allah al-hidaya was-sa'ada, wanda farkon al'amarinsa a wurin Allah shine shiriya da kuma tsira, fa ya'udu ilaiha, zai koma ga wannan shiriya da kuma tsira. Wa man kanat bidayatuhu min Allah ad-dalala wash-shaqawa, wanda farkon al'amarinsa a wurin Allah, wato a rubuce, wanda tuntuni a rubuce a wurin Allah an rubuta cewa wannan shiryayye ne, wannan zai tsira, to zai tabbata akan wannan tsira. Wanda kuma tun farko, shi yasa aka ce bidayatuhu min Allah, farkon al'amarinsa a wurin Allah, wato alauhil mahfuz kenan, farkon al'amarin abbalalata washaqawa, bata ce da kuma taɓewa. Idan ya zama tun farko Allah ya rubuta a lauhin mahfuz wane batacce ne, wane taɓaɓɓe ne, fa ya'udu ilaiha, sai ya koma ga wannan batar da kuma taɓewar. Wato Allah ya riga ya kaddara, kuma ba abin da yake canza kaddaran Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر،
جزاكم الله خيرا. الحمد لله. وقال عبيد بن أمير, ya ce Ubaidu bin Umair al-Laithi, ana ce mar Ubaidu bin Umairin al-Laithi. An haife shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da rai, amma dai bai samu ganin manzon Allah ba. Ubaidu bin Umair bai samu ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, shi yasa ake sa shi a cikin tabi'ai, illa dai huwa min siqati tabi'in, yana daga cikin malamai ma a zamanin tabi'ai, babban malami ne a cikin tabi'ai. Allah dai bai sa yana cikin sahabban manzon Allah ba. Dama yana ƙoƙarin kawo mana fahimtar manyan mutane, ko dai ya kawo fahimtar sahabi ko tabi'i, to sai kawo bayanin Ubaidu bin Umair al-Laithi. Ubaidu bin Umair ya ce, yake ba da labari, ƙala Adamu alaihi salam, annabi Adam bayan ya yi laifi, bayan annabi Adam alaihi salam ya yi laifi, sai yake ce ma Allah Tabaraka wa ta'ala, ya Rabbi, ya Allah, a ra'aita mabtalaitani bihi, kaga wannan jarabawa da kamin, shin huwa shay'un ibtada'tuhu, wani abu ne wanda ni na kirkiro ma kaina, min qibali nafsi, ta sashin raina, ni na tsara sai na saba maka, am shay'un qadartahu alayya, wanda an yi kuskure ta wajen wasalin, am shay'un qadartahu alayya, kaga ta'un ya kamata ya zama fata ne, ko kuwa wani abu ne wanda kai ne ka kaddara min qabla an takhluqani, kafin ka halice ni. Annabi Adam ya yi wannan tambaya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wato annabi Adam yana cewa tunda ya yi laifi, shin wannan laifin dama can Allah bai rubuta ba, annabi Adam shi ya tsara ya saba ma Allah, ko kuwa tuntuni Allah ya rubuta annabi Adam zai saba ma Allah? Kala sai Allah ya ce, bal qadartuhu alaika, ni na kaddara zaka saba min, qabla an akhluqaka, kafin ma in halicce ka, kafin ma in halicce ka. Kaga yana nuna me saba wanda annabi Adam yayi da hukuncin Allah akai, ba wai ya fi ƙarfin Allah ba ne. Tun kafin ma a halicci annabi Adam, Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta annabi Adam zai saba ma Allah, zai yi kaza, zai yi kaza. Allah ya riga ya sani. Shine sai Allah ya ce a'a, abu ne wanda ni na kaddara qabla an akhluqaka, kafin ma in halicce ka. To amma shi malamin nan bai kawo ƙarshen magana ba, kuma sanin ƙarshen yana da muhimmanci. Amma bai kawo ƙarshen ba a nan, sai ya datse magana kawai a nan. To datse maganan a nan yana iya ba da kuskuren fahimta. Asali wannan magana zaka ganta Hilyatul Awliya ta Abu Nu'aym, wanda shine hadisi na 4121. Zaka gani ma a tafsirin Ibn Kasir. Zaka gani a tafsirin Ibn Kasir wanda ya zo a suratul Baqara, yana fassaran ayoyin da suka ba da labarin annabi Adam da Hawwa'u, laifin da suka yi ma Allah subhanahu wa ta'ala. In ka dubi tafsirin suratul Baqara zaka gani. To abin da ƙarshen maganar da mai littafin nan bai kawo ba, kaga annabi Adam ya tambayi Allah, shin laifin nan ni na ƙirƙiro tun asali ko kuwa ka rubuta sai na yi? Sai Allah ya ce ba kai ka ƙirƙiro ba, na rubuta sai ka yi, shi yasa kai. To sai annabi Adam ya ce, fakama katabtahu alayya, yanda ka tabbatar min kai ka rubuta har ta kai ga ni na saba maka, faghfirli, to ina roƙonka ka gafarta min. To wannan shi yasa annabi Adam ya ci jarabawa. Wannan gaba ita ce ta sa annabi Adam ya ci jarabawa gaba ɗaya. Shi yasa ka ji sai Allah ya ce Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin. Annabi Adam sai ya karɓi wata fahimta daga wurin Allah. Me ake nufi da talaka? Da talaka da tuluqiya duk ma'anarsu guda ne, wato qabulun. Annabi Adam sai ya karɓi wata fahimta an fitna wa fahamin. Kaga Allah ya bashi amsa, tambaya yayi, Allah ya bashi amsa. Yanzu kaman kai, idan kai ne aka ce a ce to ai ni ban yi laifi ba kenan, tunda asali dama ka ce kai ka tsara sai na yi, to kuma abin da ka tsara shi ne, to me laifi na? Kaga a tunani irin na dan adam haka zai faɗa ko? Amma annabi Adam sai ya gane jarabawa da Allah ya mar. Wato Allah yana son annabi Adam ya fahimta. Shin annabi Adam zai iya jingina zalunci ga Allah? Sai annabi Adam ya fahimci akwai laifinsa, sai ce to Allah ka gafarta min. Wannan fahimtar ita ta sa annabi Adam ya tsira, kuma ita ta sa ƙarƙashin zuriyar annabi Adam aka samu masu shiga aljanna. Allah ka samu na ciki. Amma in ka dubi Iblis, shi bai yadda ba, sai ya ce ma Allah, kai ka rubuta ni taɓaɓɓe ne, to ni ma na yi rantsuwa sai na taɓar da duk wani bawanka. Kaga kenan annabi Iblis shi ya jingina zaluncin ga Allah. Iblis ya yadda akwai kaddara, annabi Adam ya yadda akwai kaddara, amma annabi Adam ya fahimci ɗan Adam yana da laifi game da abin da ya aikata. Saboda haka ba zai jingina zalunci ga Allah ba, akwai abin da fahimtarsa ba ta kai ya sani ba. Tunda wannan abu Allah ya rubuta zai faru kuma ya faru, to shi Allah nan bai kamata a jingina zalunci gare shi ba. Akwai wani abin da ɗan adam bai sani ba game da ilimin Allah. Saboda haka sai annabi Adam ya ce faghfirli, Allah ka gafarta min. To da annabi Adam ya samu wannan fahimtan, shine Allah ya ce talaqa Adamu min rabbihi kalimatin. Annabi Adam ya samu fahimtar wasu kalmomi game da Allah na cewar Allah ba azalimi ba ne. Don haka duk wani laifi da ɗan adam ya yi, ana jingina wannan laifin gare shi, babu shakka. Fataba alaihi, sai Allah ya yafe masa. Innahu huwa tawwabur rahim, lalle Allah mai yawan karɓan tuba ne, Allah mai yawan jin kai ne. To kamar yanda ya kawo mana wannan ta labarin Ubaid bin Umair al-Laithi, asali ma an samu riwaya kuma ta Abdullah bin Abbas game da labarin Annabi Adam alaihi salam wanda ya zo da wannan tsari. Da ka gani a tafsirin Ibn Kasir, yana Kitabul Mustadrak na al-Imam al-Hakim, kuma da yawa malamai sun inganta. Abdullah ibn Abbas ya ce sai da ya karanta wannan aya, fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin. Qala, sai Abdullah ibn Abbas ya ce qala Adamu alaihi salam, annabi Adam ya ce ya Rab, ya Allah, alam takhluquni biyadika, ashe ba da hannunka ka halice ni ba? Kila bala, sai aka ce ƙwarai kuwa Allah ya halice ka da hannunsa. Sai annabi Adam ya ce wa nafakhta fiyya min ruhika, kuma Allah da kanka ka busa min rai. Allah da kansa ya busa ma annabi Adam rai, ba kamar mu ba ne. Sai Allah subhanahu wataala ya ce bala, ya ce ƙwarai kuwa. Ya ce wa atastu, annabi Adam ya ce to kuma da ka busa min rai, abu na farko da na yi shine atishawa. Da na yi atishawa, abin da ka gaya min ka ce yarhamukallahu, Allah ya maka rahama Adam. Kuma gaskiya ne, don hadisin ya inganta. Abu na farko da annabi Adam ya yi lokacin da Allah ya busa masa rai shine ya yi atishawa. Yana atishawa sai Allah ya ce mar yarhamukallahu ya Adam, Allah ya maka rahama ya kai Adam. To wannan fahimtar ta sa annabi Adam ya gane akwai hanyar da zai samu tsira daga laifin da ya ma Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce, sabaqat rahmatuka ghadabaka, ya nuna rahamarka tarin jaye fushinka a kaina. Sai Allah ya ce haka ne. Wa katabta alayya an a'mala haza, kuma kai ka rubuta cewar zan yi wannan aiki na laifi, zan ci dan itaciya wanda ka rubuta tuntuni a littafin Lawhil Mahfuz. Ila lahu bala, sai Allah ya ce haka ne.
An rubuta za ka yi. Kala sai ya ce, afara aita in tubtu, to tunda na san akwai laifi na. Kaga bai mai da laifin ga Allah ba, ya dai gama bayyana komi, Allah shi ya rubuta zai aikata abin, amma bai ce Allah ka zalunce ni ba, sai ya ce na gane laifina. To shin Allah idan na tuba, hal anta raji'iyya ila aljannati, zaka mai da ni aljannan nan kamar yadda ka fitar da ni? Kala sai Allah ya ce na'am, ƙwarai kuwa, in ka tuba to zan mai da kai wannan aljannar da na fitar da kai. Saboda haka yasa annabi Adam alaihi salam Allah zai sake mayar da shi gidan aljanna. Allah ka sa tare da mu. Sai mu ci gaba, ya ce wa an Abi Salihin As-Samman. Abu Salihin As-Samman wannan shi ma babban tabi'i ne. Asalin sunansa Zakwan bin Abdullah Al-Qurashi. Asali bawan matar manzon Allah Juwairiya, bawanta ne ta ‘yanta shi. Yasa ake cewa maula ummil mu'minina Juwairiya. To shi kuma wannan kaga da yake tabi'i ne, shi ma babban malami ne, ya kawo bayani game da aya ta 24 ta suratul Anfal, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa'lamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi wa annahu ilaihi tusharun. Ku sani cewa Allah yana shamaki tsakanin mutum da zuciya, da tsakanin rai da zuciya, wato tsakanin mutum da zuciyarsa Allah yana iya sa shamaki. Wa annahu ilaihi tusharun, cewa ga Allah ake tara ku. Wannan hujja ce da take nuna akwai kaddara. Wato shine sai shi Abu Salihin As-Samman yake cewa yahulu bainal mu'min, yahulu bainal mar'i wa qalbihi, wato Allah yana shiga tsakanin mutum da zuciyarsa. Ma'anarta yahulu bainal mu'min wa baina an yakfur, Allah yana shiga tsakanin mumini da kafirci. Wa yahulu bainal kafiri wa baina an yu'min, kuma Allah yana shiga tsakanin kafiri ya hana shi imani. Saboda ka Allah shi yake tabbatar da imanin mai imani, Allah shi yake tabbatar da kafircin kafiri. Wato idan kaga ka samu shiriya, wannan nufin Allah ne, ba wai ganin daman ka ba ne. Shine ma'anar yahulu bainal mar'i wa qalbihi, Allah yana shamaki tsakanin mutum da zuciyarsa. Kamar kai mumini, sai Allah ya buɗe maka hanyar da zaka fahimci gaskiya kuma har ka samu tsira ka shiga aljanna. Shi kuma kafiri fa, sai Allah ya toshe wannan kafar, da haka ba zai iya amfani da zuciyarsa ba, haka zai tabbata a cikin ɗimuwa har dai ya mutu ya shiga wuta. Allah ya tsare mu. Wannan yana tafsirin al-Imam tabari. Zaka gani a tafsirin al-Imam tabari game da aya ta 24 ta suratul Anfal, yahulu bainal mu'min wa bainal kufri wa yahulu bainal kafiri wa bainal iman. Haka lafazin ya zo, wanda akwai dan bambanci ta yadda ya kawo lafazin nan. Yace wa qala Mujahid, al-Imam Mujahid kuma ya faɗa, ya kawo bayaninsa a baya, ya sake kawowa a nan. Al-Imam Mujahid, shi kuma al-Imam Mujahid yana magana ne game da aya ta 110 ta suratul An'am, bai kawo ta ba a nan. Aya ta 110 ta suratul An'am, inda Allah yake cewa wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum, muna jujjuya ganinsu, zukatansu da ganinsu, kama lam yu'minu bihi awwala marra, kamar yanda ba su yi imani da alqur'ani ba a karan farko, to sai Allah ya juya zuciyar, sai Allah ya juya ganinka. Wa nazaruhum fi tughyanihim ya'mahun, Allah ya ce sai mu ƙyale su a cikin bata suna ta ɗimuwa. Wato Allah shi yake juya zuciya da kuma gani na ɗan adam. Idan Allah ya juya zuciyar kafiri, to duk ilimin kafirin nan zaka ga sai ya mutu a kafirci. Duk iliminsa, duk darajar da ya samu a duniya, ga shiriyar a fili amma ba zai iya gane ta ba, saboda Allah ya juya zuciyar kamar yadda ya faɗa wannan aya. To shine al-Imam Mujahid yana ƙoƙarin fassara wannan aya, sai ya ce nuqallibu af'idatahum wa absarahum, abin da Allah yake nufi da cewa muna jujjuya zukatansu da gannansu, qala sai ya ce yahudu bainahum wa bainal iman.
Wato Allah yana shamaki tsakanin kafirai da kuma wata dama ta imani. To wannan duka ya kawo hujjoji ne ta gefen ayoyin Alƙur'ani zalla. Sai mu je sashi na gaba, nan kuma ya kawo hujjoji ne ta sashin hadisan manzon Allah. Kaga waɗancan duk dalilai ne waɗanda ya kawo, ko da ke ba duka ba ne, don dalilai da suke tabbatar da ƙaddara ayoyin Alƙur'ani suna da ɗimbin yawa, kamar yadda na ce sai ka dubi littafin Ibn Qayyim al-Jawziya zaka ga hujjoji da kuma littafai na aƙida wanda malamai suka yi magana akai. Amma da ya kawo kaɗan, waɗannan ayoyi da muka karanta kaɗan ne waɗanda suke tabbatar da wato ƙaddara, da yarda da ƙaddara dole ne, wajibi ne musulmi ya gaskanta. To sai kashi na biyu ya ce zikirul ahadith sahiha, wato ambaton ingantattun hadisai. Kaga nan ma ya ce ingantattu, saboda kar ka ɗauka kawai akan waɗannan hadisai da zai kawo hadisai ne waɗanda suke da rauni, babu rauni. Waɗannan hadisai sun inganta daga bakin manzon Allah. Ko da babu hadisan nan, waɗancan ayoyi sun isa ka gane al'amarin ƙaddara gaskiya ne, wajibi ne musulmi ya gaskanta. To sai ya ce wal mashhura fil babi, kuma hadisai ne waɗanda sun shahara a game da wannan mas'ala, wato a ƙarƙashin al'amarin ƙaddara, shi yake nufi da fil babi, fi babil kalami alal qadari, ta sashin magana game da ƙaddara, waɗannan hadisai sun shahara, wato ana yawan ba da hujja da su. Sai kawo hadisi na 434. Akhbarana Muhammad bin Umar bin Muhammad at-Tehrani sanata 67, ya ce Muhammad bin Umar ya karantar da mu a shekara ta 67. Kaga ya ma bayyana shekarar da malami ya karantar da su wannan hadisi. Yana kawo mana hadisin da isnadinsa shi kansa. Akhbarana Abu Abdullah bin Manda, akhbarana Muhammad bin Amr al-Bakhtari bi Baghdad. Wato wannan malamin ya karantar da wannan hadisin a birnin Baghdad. حدثنا عبد الرحمن بن محمد بن منصور، حدثنا يحيى بن سعيد القطان، حدثنا الأعمش، الإمام الأعمش شيني سليمان بن مهران الأسدي، يتشي حدثنا زيد بن وهب، زيد بن وهب الجهني الكوفي. Wannan kuma malamin ana kiransa muhabbaramun, babban tabi'i ne, ya musulunta annabi yana da rai, mutumin Kufa. Irtahala ila liqa'i nabi wa suhbatihi, tunda ya musulunta sai ya sha damara, ya haura kumi, ya tinkari Madina, zai taho Madina saboda yayi mubaya'a ga manzon Allah, ya zauna da annabi a matsayin sahabi. Yana tafiya akan hanya, ya ce Zaidun fi tariqi, sai ga labarin rasuwar manzon Allah ya iso gare shi. Gashi ya musulunta, annabi yana da rai, ya tashi ya kama hanya saboda ya zo Madina, saboda ya ga manzon Allah. Yana kan hanya, faqubiba Rasulullah wa Zaidun fi tariq. Wannan shi ake kira Zaid bin Wahab al-Kufi, Allah ya kara masa rahma, wanda al-Juhani babban malami ne, don haka ana sa shi a cikin tabi'ai, tunda dai bai ga manzon Allah ba, yana cikin almajiran Abdullahi bin Mas'ud. Shi yasa kaga sai ya ce an Abdullahi bin Mas'udin, an karɓo hadisin daga Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda. Qala Abdullahi bin Mas'ud, kaga hadisin bayan isnadin da ya kawo, dan isnadin nashi ne, ya koro isnadin sa shi kansa mai littafin nan, amma asali wannan hadisi ne muttafaqun alai, yana Sahihul Bukhari, yana Sahihu Muslim. Kaji abin da ya faɗa, ya ce al-mashhura fil babi, waɗannan hadisai sun shahara, kuma babu shakka kai ma da an karanta za ka sani, saboda kusan dukkanmu mun san labarin wannan hadisi. Shi yasa ya ce hadisin ya shahara. To Abdullahi bin Mas'ud yake karantarwa, haddathana Rasulullah, manzon Allah ya gaya mana. Sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce wa huwa sadiqul masduqu.
Kuma annabi mai gaskiya ne wanda ya zama dole a gaskanta. Ba Abdullahi bin Mas'ud ne kada yake faɗin wannan ba, sahabbai da yawa suna faɗa. Za ka gani ta hadisin Abu Huraira, wanda shi ma sau da yawa in ya ce haddasana Rasulullah, sai ya ce as-sadiqul masduq, kamar wata kalma ce ta yabo ga manzon Allah, saboda hanya ce ta gaya ma almajiransu muhimmancin maganar manzon Allah. Maimakon ka ce kana karantar da almajirai ka ce ai annabi ya ce, to su sahabbai sai su ce annabi ya faɗa mana kuma mai gaskiya ne, kuma dole a gaskanta. Kaga suna gargaɗi kenan ga mai sauraron su. Kar ka ɗauka maganar da za mu faɗa maka magana ce irin ta kowa, wanda ya faɗa mana wannan magana mai gaskiya ne, wanda ya faɗa mana maganar nan dole a gaskanta shi. Kaga wata hanya ce ta ƙarfafa gaskanta manzon Allah a zukatan mutane. Ƙala annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna ahadakum, kowane ɗayanku, kamar a ce inna kullakum, kowa daga cikinku, shine inna ahadakum, kowane ɗan adam, la yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman, ana haɗa halittarsa ne a cikin mahaifar mahaifiyarsa tsawon kwana 40, tsawon yini 40, au qala ko ya ce 40 laila, ko tsawon dare 40, wanda duk ma'ana guda ne. Thumma yakunu alaqa, sannan ya zama curin jini, thumma yakunu mudgha, sannan ya zama tsokar nama, misla zalika, kwatankwacin waɗannan kwanakin. Thumma yursilullahu ilaihi malakan, sai Allah ya aiko mar mala'ika, wato sai Allah ya aiko ma wannan jinjiri wanda za a halitta, wanda yake cikin mahaifa, Allah zai turo mar mala'ika. Fa yu'maru bi arba'i kalimatin, za a masa umarni da kalmomi guda huɗu. Wato kaddara, abubuwan da aka kaddara guda huɗu shine kalmomi. Kaddaran Allah shine kalmomin Allah. Bi katbi rizqihi, kaddara da aka yi game da arzikinsa, abincin shi gaba ɗaya za a rubuta. Saboda ka tun kana mahaifa an rubuta sana'ar da za ka yi. Wane idan ya taho duniya ga irin sana'ar da zai yi, ga yawan abincin da aka ɗiba mar, ga yawan abin sha da aka ɗiba mar, kuma da zaran sun ƙare za ka mutu. Idan ka ga kana da rai, abincin bai ƙare ba ne. Saboda ka Allah ya rubuta iya abincin da za ka ci, shine arziki. Arziki abincinka gaba ɗaya, ba wai dukiyar da za ka samu ba, gaba ɗaya rayuwarka abin da za ka samu Allah ya riga rubuta. Wa ajalahu, da kuma ajalinka sai an riga an rubuta. Shekaru nawa za ka yi, a ina za ka rasu. Wa amalahu, aikinka shi ma an riga an rubuta. Wa shaqiyyun aw sa'idun, sannan mutumin nan mai tsira ne ko kuwa taɓaɓɓe ne, wato rayuwarsa da zai a duniya rayuwar 'yan wuta ne ko rayuwar 'yan aljanna. Kaga sai an rubuta waɗannan gaba ɗaya, in ji annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Thumma yunfakhu fihi ruha, sannan a busa masa rai. Kaga magana ta ƙare. Ya gwada cewa ba za a haifi jinjiri ba face ya tarar da tsarin rayuwarsa gaba ɗaya. Kar ka ɗauka wai abin da ya zo duniya shine wanda zai, a'a, tuntuni an riga an tsara. Ƙala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, fawallazi la ilaha gairuhu, na rantse da wanda babu abin da ya cancanta a bauta maface shi, inna ahadakum, lallai wani daga cikinku, la ya'malu bi amali ahli aljannati, yakan yi aiki aikin irin na 'yan aljanna, hatta ma yakunu bainaha wa bainahu illa dira'un, har sai ya kasance babu abin da yake tsakaninsa da ita face zira'i ɗaya, au ba'un, ko kuma gaba ɗaya. Gaba wato faɗin gaban ɗan adam shine kamar tsawon hannunka na dama zuwa hannu na hagu, wanda shi ake ce ma gaba, shine alba'u. Fa yasbiqu alaihi alkitab, wato annabi yana nufin mutum zai ta aiki, zai ta aiki irin na 'yan aljanna har sai ya kusa mutuwa, gab da ya mutu. Fa yasbiqu alaihi alkitab, wancan rubutun da aka yi Littafin nan na kaddara da aka riga aka rubuta mar, to sai ya riga zuwa, wato sai ya tsere gare shi, fa yuhtamu lahu, saboda haka sai a cika rayuwar wannan mutumin bi amali ahlin nari, da aiki irin na yan wuta, fa yakunu min ahliha, don haka zai zama cikin yan wutan. Wa inna ahadakum, ana samun wani daga cikin ku, la ya'malu bi amali ahlin nar, yakan yi aiki irin na yan wuta, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'un, zai zama ba abin da yake tsakaninsa da wutan face zira'i ɗaya. Fa yusbaqu alaihi alkitabu, asali fa yasbiqu alaihi alkitabu, kamar wancan, fa yasbiqu alaihi alkitabu, sai littafin ya tsere gare shi, fa yuhtamu lahu bi amali ahli aljanna, sai wannan mutum ya zama an cika mar rayuwarsa da aiki irin na 'yan aljanna, fa yakunu min ahliha, saboda haka sai ya kasance cikin wato ma'abota zama a aljanna. Allah ka samu ne. To wannan hadisin yana Sahihul Bukhari, yana Kitabul Qadari, babun fil qadari, hadisin 3208, yana Sahihu Muslim, babun fi kayfiyat khalqi ibni Adam, hadisin 2643, kamar yanda Abdullah bin Mas'ud ya faɗa a nan. Kaga ya kawo hadisin Abdullah bin Mas'ud, ba shi kadai ba, akwai hadisin Anas bin Malik, akwai hadisin Al-Mughirah bin Shu'ba, akwai hadisin Abu Huraira, wanda duk sun ba da labari sak yadda Abdullah bin Mas'ud ya faɗa game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yanda Allah yake halittan ɗan adam. Hadisi na gaba shi ma yana kama da haka. أخبرنا محمد بن عمر قال أخبرنا أبو عبد الله قال أخبرنا أحمد بن عمر أبو الطاهر حدثنا يونس بن عبد الأعلى المصري حدثنا سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي الطفيل. أبو الطفيل صحابيني، أبو الطفيل صحابيني. An Huzaifata bin Usaidin al-Ghifari, kuma shi ma sahabi ne. Kaga sahabi ya rawaito hadisi daga sahabi, amma Huzaifa bin Usaidin al-Ghifari babban sahabi ne, shi kuma Abu Tufail ƙaramin sahabi ne. Abinda ma ya tabbata, Abu Tufail shine mutum na ƙarshe wanda ya rasu daga cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine sahabi na ƙarshe wanda ya rasu. Abu Tufail yaro ne a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda haka ya ruwaito hadisi daga manyan sahabbai, ya fi lizimtar Sayyiduna Ali bin Abi Talib. Galibin hadisansa zaka samu na Sayyiduna Ali ne. To amma wannan riwaya da ya kawo riwaya ce ta Huzaifa bin Usaidin al-Ghifari radiyallahu anhu qala, ya ce sami'tu an-nabiyya, na ji annabi sallallahu alaihi wasallam ya qul, inji Huzaifa. Huzaifa ya ce, na ji annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, yadkhulul malaku alan nutfati, mala'ika yana shiga wajen maniyyi, yana shiga wajen maniyyi, ba'da ma tastaqirru fi rahimi, bayan maniyyin ya tabbata a cikin mahaifa. Don haka yasa halittar mala'ika da ta ɗan adam ba iri ɗaya bace. Kaga mala'ika har cikin mahaifar mutum, cikin mahaifar mace, mala'ika yana shiga. Wannan kai tsaye abin da annabi ya faɗa kenan. Yadkhulul malaku, mala'ika yana shiga alan nutfati, ya tarar da maniyi, ba'da ma tastaqirru fi rahimi, bayan maniyin ya tabbata a cikin mahaifa, 40 yawman, sai ya kai kwana 40. Kaga ya zo kama da hadisin Abdullah bin Mas'ud da muka karanta. Fa yaqulu, sai mala'ikan ya ce, ya rabbi, ya Allah, me za a yi? Shi kaga mala'ikan idan ya shiga mahaifan bai isa ya tsara abin da ya ga dama ba. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru. Duk wani aikin mala'ika daidai umarnin Allah ne. Saboda haka zai ce, ya Rab, ya Allah, menene za a yi? Wato me za a halitta? A shaqiyyun am sa'idun?
Shin taɓaɓɓe ne ko kuwa mai tsira a kiyama? Kaga sai abin da Allah ya faɗa shine wanda mala'ikan zai rubuta. Qala fa yaqulu Allahu azza wa jalla, sai Allah maɗaukaki yayi magana, wa yaktubani, kuma suna rubutawa. Kaga ya gwada cewa mala'ikun guda biyu, mala'ikun suna rubutawa, duk abin da Allah ya faɗa za su rubuta. Thumma yaqul, zai ce, ya rabbi, azakarun am unsa, namiji za a halitta ko mace ce? Fa yaqulu Allah, Allah zai faɗa, wa yaktubani, su kuma suna rubutawa. Fa yaqulu Allah wa yaktubani rizqahu, za su rubuta arzikin wannan yaro, wa amalahu, da aikin da yaron zai yi, wa asarahu, gurbin da zai bari. Kaga bayan an ce aikinsa da gurbinsa, me ya bambanta su? Aikin da kai shine wanda ka samu lada, amma gurbin da ka bari shine kamar abin da ka bari yana samar da lada gare ka. Saboda ka idan ka yi wani abu kamar sadakatul jariya, dama ka gina masallaci ko ka yi makaranta ko ka sa wani abu haka na alkhairi, idan dai ana amfana da wannan abin, to ladan yana isa gare ka. To za su rubuta, za su ce wannan yaron zai yi shekaru kaza, kuma kafin ya bar duniya, misali zai gina makaranta, wannan makarantar za a yi ta rubuta man lada har dai zuwa shekara 50 makarantar za ta mutu, ladan ya ƙare. Saboda sadakatul jariya tana ƙarewa idan aikin ya ƙare. Saboda haka suna rubuta gurbin da mutum ya bari, wa musibatahu, da musibar da za ta same shi a rayuwa, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga hatta duk wata musiba da za ta samu yaro tun a cikin mahaifa, Allah ya sa mala'iku sun rubuta. Thumma tutwa lahu suhufu, sannan sai a naɗe waɗannan warkoki. Kaga warkokin ba kaɗan ba, suna da yawa. Fala yuzadu fiha, ba za a yi ƙari ba, wala yunqasu, kuma ba za a rage komi ba. Idan aka naɗe waɗannan takardu an gama, abinda suke cikin takardun nan su za su auku ga rayuwarka har zuwa mutuwa. Abinda aka rubuta shi zai faru. Kaga dai yana dacewa da ayoyin da muka karanta. To hadisin Huzaifa ɗin nan yana Sahihu Muslim, babu kaifiyati khalqil adami, shine hadisi na 2645. Da wancan hadisin na Abdullah bin Mas'ud, da wannan riwayar ta Huzaifa, al-Imam Muslim ya kawo su a jere, ya kawo su a jere kusan saboda duk suna magana ne abin da ya shafi kaddara. Shi yasa ya sa shi a yanda Allah yake halittan dan adam, babi guda da yayi. Saboda haka sai kawo hadisi Abdullah bin Mas'ud da kuma hadisin Huzaifa, Allah ya kara musu yarda. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا, واجعله الوارث منا, واجعل ثأرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.